Da dukkan alamu, Sunusi Lamiɗo ya kusa dawowa ya karɓi kujerarsa ta sarautar Kano. Wasu alamomi na zahiri da zahiri na nuna cewa nan da wani lokaci kaɗan, wataƙila tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo zai iya dawowa jihar Kano, kuma zai ɗare ya hau kan kujerarsa ta sarautar jihar, kamar dai yadda yake a baya kafin Ganduje ya tsige shi. Idan za ku iya tunawa dai, Kwankwaso ne ya naɗa Sunusi Lamiɗo a matsayin sarkin Kano bayan mutuwar marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda a lokacin Kwankwaso yana gwamnan Kano, shi kuma Ganduje yana mataimakinsa. To bayan Kwankwaso ya kammala shekaru 8 a kan karagar mulkin Kano, sai ya ɗauko mataimakinsa wato Ganduje, ya sanya shi a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, wanda cikin ikon Allah a lokacin Ganduje ya nasara ya zama gwamnan Kano, inda Kanawa suka yi masa ruwan ƙuri'u sakamakon soyayyar da suke wa Kwankwaso. To bayan Ganduje ya zama gwamnan Kano, ya aka ƙarke ya aka ƙarke, wani tudu wani gangare, sai wata zazzafar gaba ta ƙullu tsakaninsa da mai gidansa wato Kwankwaso, inda ya kasance ba a ga maciji ba kuma a zama a guri ɗaya a tsakaninsu. Suka koma irin zaman da Hausawa ke cewa zaman doya da manja. Bayan Ganduje ya zama gwamna a Kano, sai ya tsige Sunusi Lamiɗo daga sarautar jihar, ya raba masarautan Kano ɗin suka koma guda 5 maimakon guda ɗaya. Sannan ya ɗauko Aminu Ado Bayero ya bashi sarautar ta Kano, lamarin da ya janyo gagarumin rikici da hargitsi a Kano, wanda a lokacin Allah ne ma ya kiyaye da ba a tafka yaƙi ba. Bayan Ganduje ya ƙwace sarautar daga hannun Sunusi Lamiɗo, sai kuma yasa aka ɗauke shi aka kai shi can wani ƙungurmin ƙauye a jihar Neja mai suna Loko, inda Sunusi Lamiɗo ya wasu kwanaki a ƙauyen, daga nan aka ɗauke shi zuwa Legas. A dalilin haka, wasu da dama a Kano sun zubar da hawaye saboda yadda suka ga an tozarta Sunusi Lamiɗo. To tun dai wancan zaɓen na farko, mutane ke tunanin cewa idan Abba Gida Gida ya ci, to zai dawo da Sunusi Lamiɗo kan kujerar sarautar Kano, ya kuma tarwatsa masarautu 5 ɗin nan da Ganduje ya ƙirƙira. Wato a wancan zaɓen kenan na shekarar 2019 wanda Abba Gida Gida ya kara da Ganduje. Yanzu dai mu taƙaice muku bayani, an sake zaɓe a Kano, kuma kamar yadda kowa ya sani Abba Gida Gida ya nasara. Don haka ake ganin tabbas Sunusi Lamiɗo yana gab da dawowa jihar Kano, ya kuma karɓi sarautarsa ta Kano wadda Ganduje ya tsige shi. Tun bayan da kotun ƙoli ta Najeriya ta tabbatar da nasarar Abba Gida Gida, Sunusi Lamiɗo ya ji daɗi sosai, har ma ya fito ya kaca-kaca da Nasiru Gawuna akan magana da Nasiru Gawunan ya fito ya yi cewa ya karɓi ƙaddara.
Tun ma kafin a je kotu ai na mai fatan alkhairi, kuma yanzu ma abin da muke addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shi ne gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa matakin wanda yake kansila, cewa idan Allah ya bashi ta kowane hali ne Allah ya masa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, kuma ya zama na cewa Allah ya zaunar da jihohinmu da ƙasarmu lafiya. Duk wanda ya san Nasiru Gawuna ya san makomarmu tana gurin Allah subhanahu wata'ala. Ni kuma in na ce Allah ba ni da wata dabara kuma ba na yin kwana a kanta.
Bayan Nasiru Gawuna ya yi wannan magana wadda BBC Hausa suka wallafa, Sunusi Lamiɗo bai yi wata wata ba ya fito ya mayar masa da zazzafan martani. Kafin kuma mu ɗora a labarin, ga saƙon da Sunusi Lamiɗo ya aika wa Gawuna.
Saboda haka mutane su shiga zaɓe, a je a jefa ƙuri'a, su faɗi a zaɓe, sannan su nemi su ƙwaci gwamnatin ta hanyar zalunci, ta hanyar alƙalai da za a je a yaudara. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma littafin da littafin suluki, muna zancen tawakkali, muna zancen karɓar ƙaddara, muna zancen yadda da hukuncin Allah. Wani abin dariya da yake faruwa bayan mutane sun yi zaɓe, an kada su a zaɓe, sun je kotu sun nemi su ƙwata, sun ma ƙoƙari su ƙwata a kotun farko, an yi ƙoƙari a kotu na biyu, kotun ƙarshe sun tarar da Allah a madakata.
Ya hana su, sai lokacin kuma sai a ce an yarda da hukuncin Allah. Wanda sanda ya kamata a karɓi hukuncin Allah, sanda aka jefa ƙuri'a kuka san al'umma ba su zaɓe ku ba, lokacin za ku ce to mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, mun yi da hukuncin Allah. Amma kun san kun faɗi zaɓe, kun nemi ku kwata, ba ku samu ba, sannan ku zo ku ce kun yarda hukuncin Allah, wannan kun riga kun makara. Saboda haka wannan ya zama darasi ga mutane. Ubangiji subhanahu wataala, kamar da nake faɗa tun farko, zai iya barin azzalumi ya zalunci istidrajan, amma daga ƙarshe Allah yana taimakon gaskiya, Allah yana taimakon adalci. Wannan gwamna da aka zaɓa, Allah ya bashi ikon cika alkawarin da yawa al'umma. Yadda suka so shi, Allah ya sa ya tausaya musu, ya musu aiki. Idan zaɓe ya zagayo, idan mutane sun ji daɗin aiki da shi, su sake zaɓensa. In ba su ji daɗi ba, su zaɓi wanda suke so su zaɓa. Da haka dimokuraɗiyya take rayuwa.
A halin yanzu dai kusan kowa yana jira ya ga abin da Abba Gida Gida zai yi dangane da wannan magana ta masarautar Kano, inda yawanci ake ganin tabbas sai Abban ya dawo da Sunusi Lamido, ya kuma ruguje masarautu biyar ɗin da Ganduje ya ƙirƙira. Saboda haka ne ma wata baiwar Allah ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle ta kuma sa gilas, ta yadda babu wanda zai gane ko wace ce. Ta fito ta ba wa gwamnan Kano Abba Gida Gida da Sunusi Lamido wata shawara ta musamman akan wannan magana, wanda shawarar ta tabbas tana da muhimmanci, kuma ya kamata Sunusi Lamido da Abba Gida Gida su saurara.
Mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ina taya ka murna da samun nasara da kai a kotun koli. Sannan ina da saƙo zuwa ga mai girma sarkin Kano Murabus Sunusi Lamido Sunusi. A matsayina na cikakkiyar 'yar jihar Kano, ina mai miƙa saƙo a gare ka tare da girmamawa. Mai girma Sunusi Lamido Sunusi, Allah yi maka baiwa tare da arziki da ilimi, baka da sa'an da zai zo ya ce ya gwada kafaɗa da kafaɗa da kai. Zaka ga ka fi shi karatun addini, ka fi shi lugga, ka fi shi ilimin zamani. A yau muna daga cikin alfaharinmu, ka yi CBN gwamno, ka yi mukamai da dama a Najeriya da kuma wajen Najeriya. Da haka nake roƙonka alfarma domin girman Allah, domin zatin Allah. Ka ba wa masarauta tamu ta jihar Kano haɗin kai, masarautunmu na jihar Kano. Mai girma Sunusi Lamido Sunusi, ka fi ƙarfin waiwaye akan sarautar Kano. Allah ne ya ƙaddara kai sarki, kuma Allah ya ƙaddara ga iya lokacin da za ka yi aka yi maka murabus. Ka karɓi wannan ƙaddara hannu biyu a matsayinka na mai ilimi wanda za ka riga kake ake koyi da kai, wanda za ka buɗe Alƙur'ani ka fassara, wanda kai ka za ka buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ja mutane jagoranci kai musu nuni. Ya kamata a ce daga wajenka za mu koyi akan ƙaddara mai kyau ko mara kyau. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka ɗauka wannan haka Ubangiji Allah ya ƙaddara maka. Dole abinda mai ilimi ake so a yi amfani daga gare shi shine duk abin da ya ɗora mutane a ga ya aikata a kan kansa. Don girman Allah ina roƙonka da zatin Allah, ka zama mai gina baya na sarkin Kano Ado, Allah ya masa rahama. Kar ka zama mai ruguza bayansa. Ka tuna shi ya riƙe ka har ka girma, ya baka ilimi, har ka zo ga matakin da kake yanzu a kai. Yanzu ba shi, kar ka zo ka yaƙi bayansa. Don Allah, don annabi, ka bar masarautun nan su yi mulki kowanne. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce kana son buƙatar sarautar Kano. Idan kai haka, darajarka ta ƙasƙanta. Yanda muke takama da kai a arewacin Najeriya, a yau ka fito takarar shugaban ƙasa, za mu mara maka baya, kuma ba mu da gwarzo kaman ka. Amma ka tafi ka dawo, kai amai ka lashe, ka dawo kana buƙatar kujeran nan ta sarautar Kano. A cire waɗannan sarakuna a dawo a haɗa maka. Duk inda aka je ko ina, nan an ce da bakinka, can an ce da bakinka, can an ce da bakinka. Mutane suna ta gutsuru tsoma a kanka, ana ganin wata daraja ce da Allah ya baka kake yi wa Allah baka gode masa ba. Nake ganin a matsayina na mai ƙaunar ka, nake son ka, tare da mutane su taru wanda suke duk masu ƙaunarka ne su fito su gaya maka gaskiya. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka karɓi kujera ta masarautar Kano. Ka fi ƙarfin ka dawo ka ce za ka yi waiwaye Ka ce abin da Allah ya maka ya kamata ka gode, ya kamata ka karɓi ƙaddarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka. Ubangiji ya yi alkawari kai imani da dukkan abin da Allah ya ƙaddara maka, mai kyau ne ko mara kyau. Dan Allah dan Annabi ka ƙyale masarautun nan. Kar yanzu saboda Abba ya samu gwamna an tabbatar da shi a kotun koli, ka iza wutar da sai an cire sarakunan nan kai an ɗora ka. Yin hakan ba daidai ba ne, kuma zai tada husuma da tashin hankali ya kuma tada yaƙe-yaƙe a cikin jihar Kano. A matsayina na mai ƙaunar ka, ka wuce ƙarfinka da darajar da Allah ya maka da arziki. Yau arzikinka har jikokin jikokinka ba za ka iya cinye abin da Allah ya baka ba. Dan a matsayinka Allah ya baka, kai ne khalifan Shehu Ibrahim a Najeriya. Dan girman Allah ina roƙonka da tattausan harshe, dan Allah dan Annabi ka ba wa al'ummar Kano gudunmawa, amma ba ka zo ka rusa masarauta ba. Kar ka saka alkhairi da sharri, kar kai wa sarkin Kano Ado wannan butulcin ka dawo ka yaƙi bayansa. Ina mai kiranka da tattausan murya. Babu wani dalili ko dalili ina da alaƙa da wani ko ina da alaƙa da wata. Ganin duk inda na zauna a cikin faɗin jihar Kano ana maganar ka da wajen Kano. Na yi tafiya ma mai nisa, na fita ƙasan nan, na ji ana maganar kai kake kunna wuta a cikin masarautar Kano, akan kai lalle ka saka duk wanda za su zo su baka labari mai masarauta take ciki, lalle sai an cire su kai ka dawo. Darajar ka ta wuce haka, darajar ka ta wuce haka. Dan girman Allah, dan girman Allah ka bar masarautun nan su shakata. Dan girman Allah ka ƙyale su su yi mulkin su cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Ka wuce haka. Babu daraja a yau a dawo a ce wai ka dawo kana sarauta Kano. Ka yi nazari ka gani, darajar ka ta wuce haka, babu daraja. Ina idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ina mai tuba a gare ka, ina mai ƙasƙantar da kaina a gare ka. Ba na yi ba ne haka dan na ɓata maka rai ko dan na haddasa fitina. Na yi haka ne domin ya zama kayi nazari, kayi hangen nesa.